Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Suhailat ta haɗu da su Najib, inda Najib yake faɗa mata cewa mu dai a bayan rabuwar ku muke jin ƙishin-ƙishin akan yayi aure, ba dai mu tabbatar ba kam, dan ya ƙi yarda mu haɗu da shi sai bayan aurensa da 'yar gwamnan Katsina ta yanzu. Muka bi diddiginsa har muka san ashe ma bayan ya auri Lubna da muka taɓa ganin su tare, sannan kina amarya, amma ya ce mana ƙawarki ce, ya kuma auren wata yarinya Fanna. A tare ma ya sake su da Lubna lokacin aurensa da Minal ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mamaki ya kuma danne Suhailat. Lallai lamarin Basir ya gawurta, amma ta ɗauki alwashin nuna masa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. To yanzu ta ya kuke ganin za mu sami Lubna da Fanna? Abdul ya ce, Lubna dai samunta zai fi sauƙi, tunda mahaifinta ba ɓoyayyen mutum ba ne. Fanna ɗin ce ne matsalar. Haka ne, amma in mun haɗu da Lubna, ita ma Fannar za mu same ta insha Allah. A tare suka ce haka ne. Washe gari. A washe garin ranar Suhailat ta yi shirinta na alfarma ta doshi Kanon Dabo. Bata sha wata wahalar samun gidan su Lubna ba da aka bata adres. Haka ma bata sha wahala wajen masu gadin gidan ba. Kasancewar ta ce ita ɗin ƙawar Lubna ce, ta kuma sa'a Lubna na gida, bata fita ko ina ba. Tana tsaye jikin motarta, Lubna ta fito tare da mai bawa fulawar gidan ruwa da ya je ya sanar mata. Kallon kallo kawai suke ma juna, don babu wanda ya san wani a cikinsu. Sai dai kasantuwar su wayayyu, duk sai suka basar wajen yi ma juna murmushi. Suhailat ta ce, "Sorry dai, baƙuwa babu sanarwa, baki kuma san ni ba." Murmushi ita ma Lubna ta yi mata. "Babu damuwa, ko ma dai menene, mu shiga daga ciki. Thanks," Suhailat ta faɗa a hankali. Tun da suka shigo gidan Suhailat ke jinjina tsarinsa. Dama ta san ai Basir ba zai taɓa auren macen da babu manda a gidansu ba. Dan shi kaska ne, raɓa mai jini. Sai da aka gama ajiye mata kayan motsa baki, sannan Lubna ta zauna suka sake gaisawa. Suhailat da ke shan lemu ta kalli Lubna da fararen idanuwanta. "Na san za ki yi mamakin gani, gashi baki san ni ba. Sunana Suhailat. Tun daga Kedi na zo takakkiya zuwa gari. Ta sanadin alaƙar da wani banza ya haɗa mu na zo nan." "Wa kenan?" Lubna ta tambaya tana tsare Suhailat da idanu. Murmushi Suhailat ta yi na takaici, kafin ta ajiye kofin hannunta tana gyara zama ta ce, "Ba kowa bane ba sai ba kowa bane face Basiru." Tuni murmushin da ke kan fuskar Lubna ya gushe gaba ɗaya. Ta yunƙura za ta miƙe, Suhailat ta dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ni ya cancanta na fara irin wannan fushin, Lubna, amma da na zauna na yi tunani sai na ga ba zai amfani ni da komai ba, domin kuwa zan ƙara rayuwata ne ina yin sa ba tare da wanda nake yi don shi ba ya sani, balle ya san na tsane shi. Zuwa yanzu ba zuciyar fushi ba ce a ƙirjina, Lubna, ta ɗaukar fansa ce. Wannan dalilin ne ya sa ni zuwa gare ki domin mu haɗa hannu wajen maida martani bashin gaba. Wajen maida martanin bashin gaba. Ba don Basiru zai gagare ni ba ne ba, sai dan na san irin tabon da ya bar min, ke ma shi ne ya bar miki. Kenan ya dace mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar masa da mata ba hularsa ba ce da zai ɗauka a sanda ya so ya kuma ajiye a lokacin da ya so. Amma in babu ra'ayin hakan a tare da ke, kar ki damu, zan koma na ida cikar burina. Na gode da tarbar mutuncin da kika yi min sosai, sai gani na biyu. In dai wannan shine burinki, ni ma shine nawa. Dan na yi alƙawarin sai Basiru ya kwankwaɗi madarar baƙin ciki fiye da wadda ya bani na ɗanɗana. Na tsani cin amana, haka ma yaudara." Lubna ce mai maganar a fusace, hakan ya saka Suhailat dakatawa daga shirin fitar da take yi. Ta juyo gaba ɗayanta tana kallon Lubna, fuskar ta shimfiɗe da murmushi. Ƙaramin ɗan yatsanta ta miƙa mata. Lubna ta tako har gabanta suka ƙulla tare da sakar ma juna murmushi. Komawa suka sake dasa hiran Basiru da rayuwar da kowa ta yi da shi. A nan ma Lubna ke sanar ma Suhailat ta haihu da Basiru ita.
Yarinyar tana nan Amal. Sosai Suhailat ta tausaya ma Lubna da yarinyar kanta da bata yi dacen mahaifi ba. Sun yanke hukuncin yadda za su samo Fanna ita ma, dan daga baya bayan rabuwar Lubna da shi, ita ma take jin ya auri Fanna. A tare ma ya sake su. Tunda ta fito daga lecture, ta hange shi tsaye cikin motarsa, sai dai ta yau ma ba irin ta shekaran jiya ba ce. Sanye yake cikin suit kalar sararin samaniya, kyakkyawa ne ajin farko, sannan ɗan gayu. Yau kwanaki 4 kenan da ya fara bibiyar ta, sai dai sam ta ƙi sauraron sa. Amma bawan Allah ya ƙi yin zuciya. Ta ɗan sauke numfashi tare da ci gaba da takowa inda yake, don yau ta ji a ranta za su saurare shi, ta ji da wacce ya zo shi kuma. Sanye take cikin atamfa ruwan fauda, skirt da riga, sai hijab ɗinta da kaɗan ya wuce cinyarta, mai hannu, shi kuma ruwan madara. Ta yi kyau sosai, duk da kamar kullum babu kwalliya a fuskarta. Tunda ta doso shi, murmushi ya faɗaɗu a kan fuskarsa. Yarinyar ta haɗu ta ko'ina, kallo ɗaya ta wuce da dukkan tunaninsa, ga ta da jan aji, don ita ce mace ta farko a rayuwarsa da zai ce yana ta bi tana yarfa shi, amma ya kasa yin fushi. "Assalamu alaikum," zazzaƙan muryarta ta rangaɗa masa sallama. Eyeglasses ɗin fuskarsa ya zare yana murmushi. "Wa alaikis salam, girbiyar mata. Wannan Juma'a ta zo min da babban alkhairi. Ga farin wata gab da ni yana haska min hanya." Basarwa Ummu Kulsum ta yi tamkar bata fahimce shi ba, sai ma cewa da ta yi, "Wai kai baka yin zuciya ne?" "Zuciya kuma, baby? Ai akan ki ki ɗauka bani da zuciya irin ta fushi." Murmushi Ummu Kulsum ta yi ba tare da ta shirya ba. Ta ɗauke kanta gefe kawai tana faɗin, "Ni fa bana zama inuwa ɗaya da maza. Baby, ai ni ke ce inuwata. Dan Allah a tausaya mini a bar ni na shiga daga ciki. Zafin rana na gasa ni, sanyin kuma da ya kasance ba na inuwarki ba, cutarwa ce a gare ni. A ji da ni raɓar ƙanƙara tana neman daskarar da jinina." Ɗan kallonsa ta yi kafin ta ɗauke ido. Ɗan kallonsa ta yi kafin ta ɗauke ido. "Zan duba na gani idan ka cancanta." "Yes," ya faɗa yana dunƙule hannunsa. Hakan sai ya bawa Ummu Kulsum dariya. Ta murmushi mai ƙayatarwa da har ya bayyana jerarrun haƙoranta farare tas. Duk yadda ta so ƙin binsa, sai da ya kalame ta da daɗin baki, ta amince ta shiga motarsa. Suna tafiya yana janta da hira game da kanta. A taƙaice dai ta bashi amsa, yayin da shi kuma yake sanar da ita wane ne shi kai tsaye. A gate ɗin farko ta ce ya ajiye ta, dan ta san ba za a bar shi ya shiga barrack ɗin ba. Fitowa ya da kansa ya buɗe mata ta fito, har da wani ɗan sunkuyo mata irin na girmamawa. Hakan ya sa ta sakin ‘yar siririyar dariya. Cak numfashin Aman da ke tsaye a ƙofar gate ɗin ya nemi ɗaukewa. Tsaye suke shi da Attahir da wani abokinsa a wajen, da alama wani abun suke yi. Attahir ne kawai sanye da complete uniform a jikinsa da ɗayan abokin nasu. Aman kuwa wandon ne kawai sai dark green ɗin t-shirt da ta kama shi sosai. Attahir da ya ga Aman ya tsira ma waje ɗaya ido, fuskarsa na kuma tsukewa, sai abin ya bashi mamaki. Don haka ya kalli inda yake kallo shi ma. Ummu Kulsum ya gani tsaye da kyakkyawan saurayi tana zabga murmushi. Waya a hannunta tana dannawa, yayin da saurayin shi ma yake murmushi, haƙoransa waje yana kallonta. Ta miƙa masa wayar da ke tabbatar da tasa ce, da alama namba ɗinsa ta saka masa. Attahir ya janye idanuwansa daga kansu, ya maida kallon kan Aman da abokinsu ke tambayar lafiya? Sai dai sam da alama hankalinsa ba ma ya wajen. Taɓa shi Attahir ya yi, ya lumshe idanuwansa ya buɗe ba tare da ya kalli Attahir ɗin ba. Zuciyarsa wani irin zallo take masa tamkar za ta fito waje. Ga kansa ya yi masa wani irin masifaffen nauyi, sam baya fahimtar jawabin abokin nasu. Sarai Ummu Kulsum ta ga su Aman tun lokacin da za ta fito daga motar Umar. Hakan ne ya sa ta biye masa don ganin yadda gaba ɗaya hankalin Aman ya dawo kansu, saboda ta sake kular da shi, har da ɗaga ma Umar hannu da zai tada motar. Bata bar wajen ba sai da ta ga motarsa ta hau titi, sannan ta saita kanta ta tako a hankali cikin nutsuwa zuwa gate ɗin. Sai da ta zo saitinsu sannan ta kalli inda suke. Da Aman ta fara haɗa ido, amma tsabar wulaƙanci sai ta ya Attahir, barka da yammaci. Murmushi Attahir yana amsa mata da faɗin, "Yauwa autan Ummi, an dawo lafiya?" "Lafiya lau yayana," ta faɗa tana yin gaba abinta tare da watsa ma Aman harara. Abokinsu kuwa ya bar wajen tun kan ta ƙaraso. Ko motsi Aman kasa yi yayi, don tabbas ba a taɓa masa irin wannan rainin da Ummu Kulsum ta yi masa ba yau. Shi ba ma wannan ba, uban waye wanda ya sauke ta a mota? Dole ne ya taka ma wannan yarinyar birki, in ba haka ba wallahi za ta jaye ta karya 'ya'yan mutane a gabanta. Yanda yake fidda numfashi da sauri da sauri ya saka Attahir kallonsa. Fushi da tsantsar fusata ya hango a cikin Ƙwayar idanuwansa. Ajiwa, lafiya kuwa? Kin tanka ma Attahir yayi, sai ma barin wajen da ya gaba ɗaya. Attahir yayi dariya yana girgiza kansa. Zuwa ga yanzu kam ya gama yarda Ajuwa ya gane Ummu Kulsum. Tsabar miskilanci ne ya hana shi su nuna hakan. Tun daga wannan ranar abubuwa suka nemi rikice ma ya Aman. Ya bala'in saka ma Ummu Kulsum ido, yayin da ita kuma ta samu hanyar musguna wa zuciyarsa da salo kala-kala. Ita duk tana yi ne saboda fahimtar kamar ya gane ta, duk da ma yana yawan tafiye-tafiye shi da Attahir. Amma duk da haka kowane motsinta ana sanar da shi ba tare da ita ta san ana bibiyar rayuwarta ba. Karatu kam ta mai da hankalinta sosai, fatanta ta samu dukkan nasara. Ƙawayenta kam ba sa wuce abokan karatunta. Duk wanda kuma ya tare ta da kalmar so, takan nuna masa karatu ne ya kawo ta. Ita da Umar kam kamar wasa sai soyayya da shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. Ita Ummu ma tun tana masa komai da wasa har lamarin ya fara shiga jikinta. Sai dai wanda ya nutsu ne kawai zai fahimci shaƙuwa ce a ranta ba soyayya ba. Sai wani lecturer ɗinsu Abdulwahid, shi ma ya kafa ya tsare, Bahaushe ne amma girman Lagos, kuma saurayi da dukkan mace ta gani sai ta ƙyasa. Sam shi ma mutum ne da baya harkar mata. Ko a makarantar 'yan mata suna shakkar kai masa wargi, har ma da mazan. Amma tun da ya ƙyallara idonsa akan Ummu Kulsum sai labarin ya canja salo. Tun ana 'yar kallo har dai ranar ya sa aka kira masa ita, ta je ta same shi har ofis. Ita kanta sai da abin ya bata mamaki, dan shi mutum ne da mafi yawan ɗalibai kan ce yana da shegen girman kai. Ita kanta ta jefa shi da wannan sunan. Ita kanta ta jefe shi da wannan sunan, amma a yau sai gashi a gabanta yana fara'a da jaddada mata kalmar wai yana son ta, yana so ta zama wani sashe na rayuwarsa. Gaba ɗaya kuma ya ɗaure ta da jijiyar wuyanta akan zai jira ta har ta kammala. Sannan kuma ba za su rinƙa wani mu'amala a cikin makaranta ba. Idan yana buƙatar ganinta zai zo har gida ya same ta. Shi ma zuwa gida ba yanzu ba, sai sun gama sabawa ta waya tukunna. Kasa ko da motsi ta yi, har ya ɗauki wayarta ya saka numbarsa, ya kira tasa shi ma ya ga tata. Har Ummu Kulsum ta dawo gida abin na dama mata lissafi. Guy ɗin ya kai dukkan yanda mace bata zata ba. Dan har ga Allah ita dai a nata tsarin ya haɗu, kuma sai aka yi sa'a zuciyarta take kai kawo a kan lamarinsa. Bili dai kasa daurewa ta yi sai da ta takura mata da sanar mata da damuwarta. Ummu Kulsum kuma Bili dai kasa daurewa ta yi sai da ta takura mata ta sanar mata da damuwarta. Ummu Kulsum kuma ke kina son shi kenan? Ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta yi. To ni Bili me zan ce? Dan fa haɗuwa bawan Allah nan ya haɗu. Duk haɗuwarsa ya kai ya Aman ne? Ke ni fa kowannen Umar ɗin haushinsa nake ji. Ni fa kullum fata na ki koma gidan yaya Aman. Dan shi ne ya fi dacewa da ke ‘'yar lukutar Ummi. Duka Ummu Kulsum ta zuba ma Bili a cinya. Ke fa banza ce, Aman ɗin me? Wallahi Abdul ya fi shi komai ni a wajena. Ai ni yanzu na wuce da saninsa wallahi. Kuma ki bar kushe min Umarina. Ina son kayana. Ni saurayi nake so yanzu ba bazawari ba. Bili ta taɓe baki tana barin wajen. Gwara da kika ce a wajenki. Umar kuma wannan matsalar ki ce. Insha Allahu babu wani mai kai kamar Insha Allahu babu wani mai kai kamar kwakwa da zai mallake ki sai ya Aman. Da kike ce masa bazawari, ke ma ai ita ce. Haushi kamar zai kai zuciyar Ummu Kulsum. Da Bili ta san ko sunan mutumin nan ba ta son ji, da wallahi bata sake ambatarsa a gabanta ba. Sam ta tsane shi fiye da zaton kowa. Ganin Bili za ta fice, sai ta yi sauran mayar da martani. Ko da nake bazawara, duk wanda ya aura zai tabbatar da sabuwa ce dal a kwali. Shi ko aure yayi sai matar ta ce ya taɓa aure, babu kuma wani jawabin da zai mata ta fahimce shi. Haɓa Bili ta riƙe tana bin Ummu Kulsum da kallo. Oh, ni wai bestiya ce kika fara fetsarewa har irin Ni wai bestiya ce kika fara fetsarewa har irin haka ne? Zo na faɗa miki, Ummu Kulsum ta faɗa tana shigewa bathroom. A'a, ni kam kin fi ƙarfi na, ba za ki iskanta ni ba wallahi. Murmushi Ummu ta daga cikin bayin saboda jiyo maganar Bili. Da daddare duk suna falo suna kallo. Ahmad na gefe yana homework. Saƙo ya shigo wayar Ummu Kulsum. Wayar Bili ta miƙa mata, dan tana hannunta tana tura mata wasu apps. Ke ci gaba kawai, maybe ma mara amfani ne. A'a, ke dai karɓa, dan A Wahid ne, in ba haka ba na goge wallahi. Wacce wayar Ummu ta da sauri tana faɗin, ‘'yar baƙin ciki, ashe rabin numfashi na ne. Maman Ahmad ta dariya, ita ma Bili haka. Sun ga fa wannan Abdul ɗin kamar ya zo da ƙarfinsa. Maman Ahmad ba ta son shiga rayuwarta ne kawai, amma idan son samu ne, kar Ummu ta soyayya da kowa, fatanta ta koma gidan Aman. Amma ba su da hurumin ce mata hakan, dan yanzu dai tana da ‘yancin zaɓa ma kanta miji, ko a addinance ne.
Ummu kam tashi ta yi ta bar falon, sannan ta buɗe saƙon. Duniya babban waje ne mai yawan al'umma da wasu halittu, sai dai zuciya ta fi ta faɗi, soyayya kuma ita ce al'ummar zuciya. To ni tawa babu kowa a cikinta sai ke kaɗai gimbiyar mata. Naki UMA. Ummu ta maimaita saƙon ya fi sau 10, sai murmushi take zabgawa. Ta yi kissing wayar tana lumshe idanuwanta. 100% A Wahid ya yi. Bata maida reply ba, ta share kawai. Washe gari da ta je makaranta, ko da ya shigo musu class, ko a fuska bai nuna ya ma santa ba balle saƙonsa da ya tura. Hakan yasa ita ma ta basar tamkar bata ma gan shi ba. Ya gama ya fita abinsa. Tun daga sannan Abdulwahid ya zama abokin hirar Ummu Kulsum ta hanyar turo mata saƙo a kowane dare. Ko fashin hakan baya yi, kullum kuwa akwai salon message nashi ke zuwa. Kafin a ja wani lokaci ya gama saye dukkan zuciyarta, sai dai san maganar fatar baki bata taɓa haɗa su ba idan ta je school. Kuma bai sake kiranta ofis ɗinsa ba, haka ma a waya bai taɓa kiranta ba, sai dai message da kullum baya gajiyawa. Da farko abin ya fara damun Ummu Kulsum, amma daga baya sai ta zauna ta nutsu tare da yi masa uzuri akan shi kuma nasa salon soyayyar ke. To ai ko za ta tabbatar masa ta fi shi ƙwarewa. Duk yawan message ɗin da yake mata bata taɓa yi masa reply ko sau ɗaya ba, hakan kuma bai sa ya gajiya ba. Tsakaninta da Umar kuwa suna tare abinsu. Bangaren Aman kuwa yanzu ko haɗuwa suka yi da Ummu Kulsum ko kallon inda take baya yi. Dan ya lura raini na neman shiga tsakaninsu. Ya mai da hankalinsa gaba ɗaya ga aikinsa, ba ma su haɗuwa sai lokaci lokaci. Dan makaranta kan hana ta yini a falak ɗin take yi. Yau ta kasance Litinin, kamar yadda ya saba, bakinsa ɗauke da azumi. Tun 4 p.m. ya baro ofis ya koma gida. Sanin da Desmond ya yi duk mafi yawan irin waɗannan ranakun yakan yi azumi, sai yake tambayarsa me za a yi masa na shan ruwa. Yana falo kwance tun da ya dawo daga sallar la'asar, ba barci yake ba, amma idanuwansa na lumshe. Desmond da tun ɗazu yake tsaye yana masa magana ya sake maimaitawa. "Boss, me za a girka maka na buɗe baki?" Ya yi maganar a ɗarare, don ya lura a kwanakin nan abu kaɗan ke tunzura zuciyarsa ya hau faɗa. Shiru kamar bai ji sa ba, sai kuma ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya tare da fizar numfashi ya ɗago manyan idanuwansa da suka canza launi daga farare zuwa sirkin ja. Alamar gajiya na tattare da shi da barci. "Yau kunu nake so, kai kuma gashi har yanzu ka kasa iyawa. Bar shi kawai, zan je gidan Attahir." "Okay boss," Desmond ya faɗa yana barin falon. Zuciyarsa cike da mamakin me ke damun boss. A gaba ɗaya kwanakin nan ya kuma zama shiru-shiru, rashin son maganarsa ya ƙaru. Ga faɗa, abu kaɗan zai fara juye ma mutum masifa. Waya ya ɗauka ya kira Attahir akan yau zai zo nan ya sha ruwa, a masa kunun shinkafa da ƙosai na wake. Attahir ya murmushi cike da neman tsokana ya ce, "Allah sarki, wallahi har ka bani tausayi, matsalar gauro kenan ai." Tsaki Aman yayi yana faɗin, "Banza kawai magananne." Attahir ya kwashe da dariya. "Gwara ni a magana na tsaya, wanda ya haɗa abubuwan da suka fi nawa fa. Wanda ya haɗa abubuwan da suka fi nawa fa, shi menene sunansa? Ka sa microphone mana sai ka tambaya." Yin maganar yana yanke wayar tare da jan zaki. Dariya Attahir ya kuma sanyawa, yana janye wayar a kunnensa. Ya kira maman Ahmad ya shaida mata dan shi yana ofis bai koma gida ba. Yamma Lis Ummu Kulsum ta dawo daga makaranta. Lokacin su Bili na kicin suna haɗa abincin buɗe bakin Aman da ita ma kanta Ummu ɗin, dan tana azumi ne ita ma. Amma na Ramadan ne dan bata rama ba sai yanzu take yi. Bata nemi kowa ba ta shige ɗakin su ita da Bili. Ruwa ta fara watsawa sannan ta fito. Bata wani zaman kwalliya ba, sai man su mai kamshi ta ɗan shafa sama-sama. Da ‘yar humra ta sa wando da riga masu taushi marasa nauyi. Sam kayan basu kama ta ba, don Ummi ta hana su saka ƙananun kaya masu bayyana jiki. Sai a kai sa'a ra'ayin Ummi da na Attahir ya zo ɗaya. Tana shirin fitowa ya Zad ya kira ta. Murmushi kawai ta tare da ɗagawa suka gaisa. Har ta zo falo ta zauna suna waya. Dama ka'ida ne kullum sai ya kira ta su yi hira. Wani lokacin hirar ta yi tsawo, wata ran kuma Umma ta gajarta ta da cewar za ta yi karatu. Ahmad ne da ya dawo daga Islamiyya ya shigo yana kuka. Ummu Kulsum ta yanke wayar tana faɗin, "Oga Ahmadi, lafiya shigowa gida da kuka kuma?" Zuwa ya jikinta ya zauna. "Anti," ta amsa da na'am Ahmadi angon Ummi. "Kin ga dai cizo ba? Kin ga dai cizo ba ce ta dake ni, wajen na bi ta kan wasan su." "To banda neman rigima Ahmadi, ina kai ina taka masu wasa, kai da ka dawo daga Islamiyya, maimakon kai maza ka zo gida ka kawo ladanka, sai
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.